Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan sabon shiri mai suna Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya dai shiri ne wanda 'yan Kwankwasiya tsagen gidan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba wasu kan ɗauki nauyin kawo muku shi ta nan gidan talabijin na Mujallar Matashiya sau ɗaya a kowanne wata. Sai dai a wannan wata za mu kawo muku wannan shiri sau biyu saboda wani dalili da idan mun shiga wannan shiri za ku ji shi. Da farko, a babban bako ga masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Muhammad Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suke wa laƙani da Abba Boss.
To, kamar yadda ka gabatar da kanka, a 'yan kwanakin nan akwai wani hoto da ake yadawa wanda aka ganka da mai girma gwamna. Duk da kasancewar masu kallon mu sun san ka a tsage na Kwankwasiya, kamar yadda a halin yanzu ma ga tambarinta a kanka, wato jar hula. Sai gashi an kyallo wancan hoto ana yaɗa shi ba tare da waccan jan hula ba, ko kuma in ce bayan ka tunkare shi da waccan jan hula, sannan kuma aka haɗa wani hoto wanda ake haɗa shi ana turawa tare da wata hular daban. Shin ko Abba Boss ya canza sheka ne daga Kwankwasiya zuwa Gandujiya?
Haram, ba inda na je, ina nan ba Kwankwashe ne da jar hulata da komai da komai. Abin da ya faru shine, a wannan rana da nan aka jana'izar treasurer na APC na jihar Kano wanda Allah ya wa rasuwa. To, dukkan mutane waɗanda suke yin APC ne da 'yan Kwankwasiya da 'yan Gandujiya sun je. To, gwamna ya zo ya wuce ta gabana, na ga ya kamata in masa ta'aziyya. To, har ya shiga mota ma ina magana bai ji ni ba. Da akwai Muhammadu Nada Yahaya, wanda shi abokin karatuna ne, tare muka yi secondary school. Kuma muna wasa, sai ce a shiga ka je ka gaishe shi. Da ma aka gani da jar hula, wani ƙato ya kare ƙofa ya ce ba zan shiga ba. Shi Nadin ya ce in shiga. Na shiga, gwamna ya miƙo min hannu, "Malam Aminu," na ce, "ranka daɗe, na hawo ne in maka ta'aziyya, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa." Muna wannan zance, kai Nadi kana bayana, sai ka cire jar hulata, sai ka ɗauko ta kanka, sai ka samu. To, har gwamna yake cewa, "Ka cire kenan?" Na ce, "A'a, Your Excellency, an dai cire mun." To, shi ne dalilin da ya sa a ganda wanda bakar hula. Ni ba Gandujiya na koma ba, ba na Gandujiya. Duk wanda ya san ni ya san ni kaifi ɗaya ne. Faɗa da cikawa, haka tsarin Kwankwasiya yake, to ni ma haka nake. In na faɗa ina cikawa. Wannan magana da nake faɗa maka, ko jagoran Kwankwasiya ka yi magana, ya san kowa ya Aminu Adamu, ya san kuma cewa idan har zan koma Gandujiya zan iya tunkara in faɗa masa. Ni ban koma Gandujiya ba, ba zan koma Gandujiya ba. Ina tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ko da yaushe, kuma duk inda ya tafi ni ma nan zani. Ita ce magana sahihiya.
To, kamar yadda kuka ji masu kallon mu a dangane da wancan hoto da ake yadawa, sai dai kuma kamar ana ta yi, ko kuma in ce a jita-jitan da ke yaɗuwa a cikin gari, kamar ko shi mai girma gwamna yana maka ta yi, hakan ya sa ma wancan adawa ko kuma wancan yada hoto ya yi ƙarfi, ta yi na komawa Gandujiya. Ina waccan magana take ko kuma matsayar waccan
To, ai abin da mutane ba su gane ba shine, a dalilin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na san Abdullahi Umar Ganduje, saboda lokacin yana masa deputy gwamna, da akwai program da shi ya sa ni nake coordinator, wanda kuma shi ma Ganduje yana zuwa ya kula da ita. Saboda haka ya san ni, na san shi. Zancen zan koma Gandujiya ba ta ma tashi ba. Kuma in har ma yana son ya min magana, yana da hanyoyi da zai sa a kira ni har ofis ɗinsa masa magana, ba a cikin bainar jama'a ba. Saboda a cikin bainar jama'a, ai in ma ya ce na ce a'a fa, kaga da ya ce ai ka cire kenan, ai ce masa ne na ce ranka da an cire mun dai. Ka ku ai ba ni na cire ba kenan. Kuma hulata tana hannun da zan sako daga mota na karɓa a gaban sa ma na mai da kayana. Saboda kaga ni ba fa ba na wata Gandujiya. Wannan tafiyar ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tun da aka na faɗi dalilai na a baya da yawa da yasa nake yin ta, kuma a kanta nake, a kanta na tsaya, ba zancen na yi rawa.
To, kamar yadda wannan shiri zai iya zama kamar matashiya, za ka iya ɗan kawo waɗansu dalilai na shiga Kwankwasiya ko kuma siyasa tsagen Kwankwasiya saboda ka yi wa masu kallo tuni?
Abin da na faɗa maka a baya shine, a lokacin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamnansa na biyu, hawa na biyu, yana sanya makarantar kaji inda yake so a koya wa mata da matasa. To, injiniya wani ya faɗa masa ya ce ka nemo Aminu Adamu zai iya maka.
Aka rubuta mun takarda, na je aka naɗa mu kwamiti, muka yi meeting ɗinmu dai, muka kawo masa report. Ya ce ba shi ba haka yake so ba, so yake a ɗauko mata na ƙauye waɗanda ba su san komai ba na game da makarantar boko, ba su taɓa shiga aji ba, a zo a aje su a Ɗanbatta, a koya musu sati 3, a ba su kaji, su ma su tafi su je su gwada. Ni ɗin nan waɗansu 'yan kwamitin ma suka ce su ba za su yi ba tunda sun kawo rahoton su an yi rejecting. Saboda haka ni ɗin nan na samu wani a cikin abokan tafiyar mu, na ce masa zo mu je mu gwada abun nan, in ya yi falillahi hamdi, in bai yi ba shikenan. A karo na farko aka kawo mana mata 200 daga Ɗanbatta da Makoɗa. Muka yi musu horo na sati 3. Da aka zo sauka sai aka turo shi gwamna na yanzu, shine ya zo wurin saukar.
Mataimakin gwamna
a wancan lokaci. Aka yi wannan biki aka gama. To sauka ta biyu da aka ƙaro mana almajirai, sai gwamna ya zo da kansa. Da ya zo da kansa ya ga abubuwan da aka yi, ya juyo ya kalle ni ya ce, "Chairman, wannan abin da kuka yi na gode, kuma matan nan duk ka mai da su likitan kaji, likitocin kaji." Na ce, "Ai Your Excellency, na ɗauka haka ake so." Ya ce, "Ai hakan ake so, ba laifi kai ba." Na ce, "To amma muna da matsaloli a nan gidan da yawa." Ya ce, "Duk ka je kai boko ka kawo takardun, an maka approving." To abin da ya sa su matan nan idan muka koya musu aikin nan, muna kawo dan wani ihsani mu ba su, mu ba su kaji, mu ba su abincin kaji, mu ba su har dai kajin nasu su kai kwai. To in ka kiyasta a lokacin muna ba su abubuwa wanda sun kai 50,000 har zuwa 70,000. To sai na ce masa, "Your Excellency, wannan kuɗin da ake ba matan nan bashi ne ka ba su?" Sai ya ce, "A'a, ba bashi ba ne. Wannan kuɗi su ma 'yan Kano ne, saboda haka an taimaka musu ne su tashi akan kafafunsu, a rage musu raɗaɗin zafin rayuwa." To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na so Kwankwaso, saboda mutum ne wanda yana gwamna amma ya damu da matar da take ƙauye, yana son ya inganta mata rayuwarta ta gama economically, in ka fahimta abin da nake nufi.
Idan na fuskance ka, wato dai yana so ya inganta harkokin na ƙasa.
Yawwa, yana jin tausayin su. To ba duk mutum ba ne zai kai matsayinsa kuma ya zo yana jin tausayin na ƙasansa. Wannan abin da ya yi ni ya sa kawai ya zama mutum a idona, saboda ba mutumin banza ba ne. Yawwa, in wani ne ko ina ruwan sama su je su mutu ma ba abin da ya shafe shi dai, ba ya taka tudun mun tsira ba. To wannan abin ya sa na so Kwankwaso ƙwarai da gaske. Kuma ba a tsarin kaji kawai aka yi ba, da akwai abubuwa daban-daban daban-daban, kifi, dabbobi, garmar zomo da wannan garma ta huɗa shanu.
Idan dai a dunkule muka ce kamar haka.
To duk mutane daban-daban daban-daban, kuma mata aka yi ta training. Mu a harkar kaji mata 4,400 muka yi wa training, muka ba su. Kowace local government an ɗauko mutum 100. Saboda kaga kuɗin da aka ba su ma an ka tsaya ka lissafa ba zai yi ba. Ni kuma yana girmama ni saboda duk abin da na kai gabansa, billahi lazi ana mun approving ba tare da an yi wani bincike ba, saboda ya san da gaske nake, ba da wasa nake ba, ba kuma zan gaya masa abin da ba shi kenan ba. Da akwai radda ma da ya ƙara musu kajin, na ce, "Your Excellency, wannan abin sai ka ƙara musu da abinci, zai kuma ja kuɗi da yawa." Ya ce, "Ka je ka estimate ka kawo mun." Na yi estimate na ba kwamishina, sai ta firgita, ta ce ya yi yawa, ka rage. Na ce wallahi ba zan rage ba, shi ne ya faɗa, ki kai masa, in ya ga ya yi masa yawa zai rage da kansa. Tana kai masa, da ya duba sai ya rattaba, sai ya ce I approving a executive council meeting. Sai ta bugo min waya ta ce gwamna ya yi approving abin nan, baya ma cikin ajanda din, sai ya ce I approving, a sa shi a meeting na gaba. To kaga wace karama ce za a yi mu? So duk waɗannan abubuwan sun sa watan idan mutum ya ga kana abubuwa waɗanda suka dace ka yi, kuma shi ma zai baka girman ka, kuma su mutanen da yake son ya taimaka din waɗanda suke buƙata a taimake su ne, to kuma wa kake so?
Idan muka waiwaya duba ga abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, shin idan aka yi wa Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Bostai na wata kujera a tsagen shi waccan siyasa ta Gandujiya, shin Muhammadu Aminu Adamu zai yi canza sheka daga Kwankwasiya zuwa Gandujiya?
Malam Abubakar, na faɗa maka, zan sake faɗa maka, ni ba Gandujiya nake ba, Kwankwasiya nake. Period. Ba kujera ba ce ta fito da ni. Ina da abin da ake cewa mission, ina da abin da na ƙwallafa a raina nake son in yi na taimakon jama'a. Saboda haka in na samu wannan kujerar zan yi iyakacin ƙoƙarina, in ban samu ba haka Allah ya ƙaddaro, amma ba zan canza sheƙa ba dan ka bani kujera. Allah ya riga ya ban kujeru.
To, masu kallon mu, a nan za mu ɗan tsayarta a zuwa nan gaba domin mu kawo muku cikakken shirin wanda muke kawowa a kowanne wata. Kamar yadda tun a farko na tabbatar muku da cewar shi wannan shiri an ƙirƙire shi ne, duk da kasancewar sau ɗaya ake kawo shi a wata. An kawo wannan shiri ne domin wannan al'amari da ya faru na yaɗa wannan hotuna da ake yi tare da mai girma gwamna, inda har aka hango shi Alhaji Muhammadu Aminu Adamu an canja masa ko kuma ba tare da jan hula ba da wata hular daban. A wannan Lokaci sai kai sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan mun zo ɗorawar shirinmu da ya gabata.
To jama'a, zan daɗa nanatawa, ni ɗan Kwankwasiya ne zalla, ita nake, ba Kwankwashe ne ni. Hulɗa da muka yi wasa ne tsakanin 'yan makaranta waɗanda suka karatu tare da ni da Nadu. Ya cire hulata ya sa mun ja, kuma yana zuwa ma filin cewa ai ya ga Bala bai ga bas ba, watan jagoran Nasarawa. Saboda haka wannan abun wasa ne ni tsakanina da Nadu, ba wai har zuci abun ya je ba. Ni ba na wata gandujiya, Kwankwasiya nake zalla, ba Kwankwashe ne zalla, ba inda zani, ina nan daram dam a Kwankwasiya. So jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, duka duka a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. A madadin kafatanin waɗanda suka yi rakiya kamar Muhammad Aminu Adamu Abba da taimakon wanda ya